Wajibi ne yan uwa a girmama sahabban Annabi, wanda da ba dan su ba, da dukkan alkhairin da kake gani yau na sallah, na zakka, na hajji, na azumi, wallahi tallahi da ba za mu samu ba da ba dan sahabban manzo Allah ba. Yan uwanmu yan ɗariƙan Tijjaniya, ku yi a hankali da wanda za ku ga kuna raɓan shi amma yana da ƙishin ruwan cin mutuncin sahabban Annabi. Ku yi hankali, ku yi hankali. Ka'ida shine ka ce kai masoyin Annabi ne, to Annabi fa ba zai zaɓe kai bar Sayyidina Abubakar ba, Annabi ba zai zaɓe kai bar Sayyidina Umaru ba, Annabi ba zai zaɓe kai bar Sayyidina Usmanu ba, Annabi ba zai zaɓe kai bar Sayyidina Ali ba. Idan ka yadda kana son Annabi, wajibi ka girmama masa sahabban nan nasa, almajiransa. Duk wanda za ku yi mutunci da shi, yana da wani ra'ayinsa, ya riƙe ra'ayinsa, ya zauna a yanda yake, amma sahabban manzan Allah su zamanto maka jallayi, ka zamanto idan ka a buɗe, ka zamanto idan ka a buɗe. Allah ya riga ya zaɓi sahabban Annabi. Daga cikin alamomin son manzan Allah akwai girmama wanda suke tare da Annabi, akwai girmama sahabban Annabi, akwai girmama matan manzan Allah. Sahabban nan me yasa zaka girmama su? Ka tuna su ne Allah ya ce musu inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saya ran sahabban Annabi, ya sayi dukiyansu, ya ce da rayukanku da dukiyoyinku duk na zo na saya. Zaka ga wannan sahabin ya fita an je an kashe shi, wannan ya fita an sara hannunsa, wannan ya fita an cire kunnensa, wannan ya je wajen yaƙi an cire kafansa, duka ba don komai ba don su taimaki addinin Allah, su karfafi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan abin da sahabbai suka yi, zaka gane ransu da suka zamanto da shi mai arha, suka baza shi a faranti, suka ba Allah da Annabi. Ta nan ne zaka gane suna ganin girman Annabi. Duk wani huduba da zai zo daga baya yau ya nuna maka sahabban manzo Allah suna ƙasa ko suna can ƙasa, to ka tabbatar wannan wanda yake maka wannan huduban wallahi baya son Annabi. Akwai sahabin da, yan uwa, Julaibib, sahabin Annabi ne shi. Sayyidina Julaibib radiyallahu anhu yana nan, yana da ɗan a duk sabon Annabi kyawawa ne, amma shi gajere ne, baki haka, yana da ɗan muni kaɗan. Manzo Allah ta rana sai tambaye shi, yace: "Julaibib, har yanzu baka yi aure ba?" Sai ce: "Rasulullahi, irin yanda nake ɗin nan wa zai aure ni?" Manzo Allah ya ce: "Za ka yi aure." Annabi sai ya fita, Annabi yana ƙwanƙwasa gidaje a cikin Madina. Duk gidan da manzo Allah ya san akwai budurwa a gidan, sai Annabi ya ƙwanƙwasa, ya ce: "Na zo neman aure wa wani daga cikin sahabbai na." "A ya Rasulullahi, maraba, kai ne ka zo da kanka zaka nemi aure?" Suna murna. Manzo Allah sai ya ce: "To, sahabi na ne Julaibi." Sai kaga sun yi cikun cikun kuma, saboda to 'ya'yan Larabawa farare, 'ya'yan asali, yaushe za su yadda su auri baki? Sai da wasu mutane da Annabi ya gaya musu haka, su kyakkyawa kuma tana ji a cikin gida, sai suka ce: "A ya Rasulullahi, da ma dai wani ne daga cikin sahabbanka, ko Abubakar ko Umar, amma Julaibib gashi baki gashi gaji." Manzo Allah ya ce: "Shi zan bawa." Yar tana ji ta ce: "Wallahi ba zan juyar da wanda Annabi ya kawo min ba, ina son shi haka." Haka ta yadda. Manzo Allah ya mata addu'a, aka ɗaura auren Julaibib da wannan baiwar Allah. Abinda zai ba ku mamaki, a daren da Julaibib ya tare, an kai shi ɗakin amarya ya tare, a wannan daren kawai sai aka buga kugen yaƙi, a fito za a tafi jihadi, ga amarya ga jihadi. To ta nan ne zaka dinga bambance sabon Annabi. Julaibib ya mance yana da wata amarya, malam, da wuri ya fito da izarinsa a hannu yana ja, aka tafi gurin jihadi. Da aka tafi gurin jihadi, aka yi yaƙi, aka kashe wasu daga cikin sabon manzo Allah. Manzo Allah sai ya ce: "Ku duba mun akwai wane?" Sai a je a duba. "Ya Rasulullah, ai wane ya rasu." Annabi ya ce: "Ku ƙara dubawa, wa aka kashe mana?" Sai su je su duba, wane aka kashe. Annabi ya ce: "Ku je ku duba." Manzo Allah ya ga har yanzu hankalin su bai zo ba. Manzo Allah ya ce: "Walakin ni aftaqidu akhi Julaibib, ina neman dan uwana Julaibib da aka kashe." Manzo Allah ya zo ya ganshi an kashe shi, ya ganshi da wasu kafirai su bakwai. Manzo Allah ya ce: "Kafirai bakwai ɗin nan duk Julaibib ne ya kashe su. Ina tambayan kuwa aka kashe ku zo kuna kawo mun wane da wane." Yace: "Kuna raina shi a gurin Allah, babba ne." Manzo Allah ya ɗauke shi a hannunsa, ya masa addu'a, ya birne shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Mahallu shahidi cikin wannan kissar ta Julaibib, yan uwa, kuna ganin fa ga amarya an sa mai a ɗaki, kaman su ma ba iri ɗaya ba, ita Balarabiya shi baki, doguwa shi gajere, kyakkyawa shi mummuna, amma aka bige kugen yaƙi, Julaibib ya fita ya ce yana tare da Allah da manzo Allah. To yau irin waɗannan sahabban su ne sakamakon abin da za mu dinga yin zagi a wajenmu. Dole mu girmama sahabban Annabi matuƙar muna son Annabi. Abin da zai baka mamaki, shi ka'idar soyayya, duk abin da kake so, in kana son wani abu, in ya raɓu wani abu, sai ka ji kana son wannan abu. Akwai wani ana ce mai Majnunu Laila, yana da wata budurwa sunanta Laila.
Yana bala'in santa. Wata rana yana sallah, saboda yadda yake son Laila, mutane suna sallah, Laila sai ta zo ta shige, shi ma sai ya zo ya shige gaban masu sallah da gudu. Bayan ya shige ya dawo, sai mutanen suka ce, "Kai wani irin mahaukaci ne, muna sallah ka zo ka shige gaban mu?" Ya ce, "Allahu akbar, kun ce kuna son Allah, kun ce Allahu akbar, amma har kuka iya bijirewa, kuka iya ganin na shige gaban ku." Ya ce, "Ni kuma wallahi Laila na ni ban san ma kuna nan ba." Lailansa ta yi kalan baki baki. Yan uwa, idan ya ga baƙaƙen mutane sai ya ji yana son su saboda Laila ta yi kalan baki baki. Kai, wata rana sai ya ga bakin kare, ya ce, "Uhibbu bi hubbi hasudana hatta hababtu bi hubbi hasudal kilabi." Ina son baƙaƙen mutane saboda Laila ta yi kalan baki baki. Ina son bakin kare saboda Laila ta yi kalan baki baki. Wannan kawai abin da ya raɓi Laila ne. To ashe kai ma zaka gane idan sahabbai aka ce sun raɓi Annabi, sahabban Annabi, in kana son Annabi zaka so sahabbai ko ba zaka so su ba? Zaka so sahabban manzo Allah. Wajibi ne yan uwa a girmama sahabban Annabi, wanda da ba dan su ba da dukkan alkhairin da kake gani yau na sallah, na zakka, na hajji, na azumi, wallahi tallahi da ba za mu samu ba da ba dan sahabban manzo Allah ba. Wajibi ne yan uwa. Abin da yasa nake wannan huɗuban, ana samun waɗansu waɗanda su suna nan suna ganin suna da ƙila gaba da sahabbai. Mu Allah bai turo mu mu takura mutum akan aƙidansa ba. To amma ya kamata mutane ku fahimci wani abu, musamman wasu daga cikin 'yan uwanmu 'yan ɗariƙan Tijjaniya, ku yi a hankali da wanda za ku ga kuna raɓan shi amma yana da ƙishin ruwan cin mutuncin sabon Annabi. Ku yi hankali, ku yi hankali. Ka'ida shine ka ce kai masoyin Annabi ne, to Annabi fa ba zai zaɓe kai bar Sayyidina Abubakar ba, Annabi ba zai zaɓe kai bar Sayyidina Umaru ba, Annabi ba zai zaɓe kai bar Sayyidina Usmanu ba, Annabi ba zai zaɓe kai bar Sayyidina Ali ba. Idan ka yadda kana son Annabi, wajibi ka girmama masa sahabban nan nasa, almajiransa. Duk wanda za ku yi mutunci da shi yana da wani ra'ayinsa, ya riƙe ra'ayinsa, ya zauna a yadda yake, amma sahabban manzan Allah su zamanto maka jallayi, ka zamanto idan ka a buɗe, ka zamanto idan ka a buɗe. Allah ya riga ya zaɓi sahabban Annabi. Sannan yan uwa, daga cikin ka'idan soyayya, ba kana son wanda kaga yana son masoyinka ba? Idan mutum ne kaga yana son babanka, yana girmama babanka, da Allah zaka so shi ko ba zaka so shi ba? Kaga yana mutunta iyayenka, yana mutunta malamanka, zaka mutunta shi ko ba zaka mutunta shi ba? To fa sahabban manzon Allah suna son Annabi so na gaske. Ashe kai ma in kana son Annabi dole ka so sahabban Annabi.